An kashe ƙauyawa 13 da suka yi fito na fito da 'yan bindiga a jihar Katsina. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta ce aƙalla mutum 13 suka mutu bayan fito na fito da suka yi da masu satar shanu a ƙaramar hukumar Faskari. Kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Katsina, Gambo Isa, ya shaidawa BBC cewa a daren Juma'a ne wasu 'yan bindiga masu satar shanu suka afka ƙauyen Unguwar Gizo cikin ƙaramar hukumar Faskari domin satar shanu. Daga nan kuma mutanen ƙauyen suka far musu domin kare dukiyoyinsu. Ya ce mutanen ƙauyen 13 aka kashe, yayin da kuma bakwai suka ji raunuka. Kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Katsina ya yi kira ga mutane su ƙauracewa yin fito na fito da ɓarayi waɗanda ya ce suna ɗauke da manyan makamai da suka haɗa da bindiga AK-47. Ya ce babban hatsari ne mutane su tari ɓarayi da bindiga harba ruga ko kuma duwatsu su fito suna yin gaba da gaba da waɗannan ɓarayin, inda ya yi kira da mutane su dinga sanar da jami'an tsaro a lokacin da irin hakan ta faru. Haran na zuwa ne yayin da sojojin Najeriya suka ƙaddamar da sabon farmaki kan masu fashi a daji a jihar Katsina, jihar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito da kuma jihar da ke maƙwabtaka da Zamfara da ɓarayi suka addaba. An shafe shekaru a yankin na arewa maso yammaci na fama da hare-haren 'yan bindiga masu satar shanu da garkuwa da mutane, inda wata ƙungiya ta ICG ta ce kimanin mutum 8,000 aka kashe. Wannan rahoto mun same shi ne daga shafin BBC Hausa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙo da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.